Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
‘Yar Maula kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi a kullum bai da aiki daga ya zauna ƙarƙashin wannan bishiya ya bacci, sai ya gaji ya koma wata ya sha inuwa. Su ne idan sun nema auren maula suke ci da kansu da shi ma rana da ba su samu ba kuma ya ta masifa yana ci mutu mutunci ya fice wasa. Safiyatu kuka yake yi ne? Cikin sauri, cike da son ta daidaita natsuwarta kar ta ɗaga mawa umman nata hankali, ta saurin saka tafin hannunta tana goge hawayen fuskarta da cewa, "A'a umma, ba kuka nake yi ba." Sai kawai umman ta yi murmushi haɗi da cewa, "Safiyatu uwar 'yan amana, Safiyatu, har ila yau ina ƙara baki haƙuri. Ki haƙuri da duk yadda rayuwa take da ke, wata rana sai labari." "Umma, ki bar wannan magana, wallahi babu komai fa." Murmushi umman ta yi, bata ce mata komai ba, ta ci gaba da jan casbinta tana mawa kansa addu'a. Wannan kenan. To a can Adamawa kam gida Alhaji Abubakar Barau ne, wanda aka fi sanin sa kuma ake kiransa da Alhaji Habu Maloniya. Tun daga farkon sa har ƙarshen sa mutane ne yanyame. Yan uwa da abokan arziki duka ana cikin farin cikin dawowa Alhaji Abubakar Maloniya bisa ga jinyar da yayi na tsawon shekaru 3 baya. Wanda alhamdulillah a wannan rana ne jirgin sa zai sauka gida Najeriya. Kowa a familin farin ciki yake matuƙa da dawowansa. Wannan shahararren attajiri da duk faɗin Najeriya babu wanda bai san shi ba. Ko ina ne ya rikice don har hutu aka saka na babu aiki a gabaki ɗaya ƙasar. Na jimamin rana da ɗiyarsa ta mutu tsawon shekaru 3 baya, wanda wannan shine musabbabin kamuwarsa da ciwon zuciya. Da ya daɗe yana jinya a ƙasar China. Wannan kuma rana shine rana da ta zagayo shekaru 3 kenan da mutuwar ɗiyar tasa. Gaba ɗaya fannin sadarwa ko ina amsa kuwa yake na ƙara daɗin ta'aziyyar yarinyar tasa ɗaya tilo da kuma farin cikin samuwar lafiyarsa. Duk girman gidan nasa sai da ya kasance babu masaka tsinke. Manyan mutane, kusoshin gwamnati da 'yan kasuwa, kowa ya halatta gidan Alhaji Miloniya domin tarbansa, banda wanda suke a airport suna zaman jiran saukansa. Umar, Umar! Cikin jin ba daɗi da kuma fara fusata Umar ɗin ya kalli Safwan da cewa, "Oga, ina jin ka." Safwan ne ya sunkuya da kansa ƙasa, kawai sai hawaye ya fara bin kuncinsa, wanda cikin sauri Umar ya fara masa magana cike da taushin murya da cewa, "Haba Safwan, yaushe ne kuma wata rana za ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara na rashin Bulbul a rayuwarka? Tsawon shekaru 3 ya kamata ka sani, ka yi haƙuri kuma ka mance da komai. Addu'a za ka yi mata." Kai hannunsa Safwan ya game da ɗaukar hanki na goge hawayen kan fuskarsa cikin dauriya ya ce, "Umar, na daɗe da haƙurin rashin Little Bulbul, amma zuciyata ta kasa jurewa rashin ta a kusa da ni. Da soyayyarta na taso kuma na girma, kuma da shi zan mutu." Maryam da sauko take daga steps tana ƙarasowa, duk maganar sa ya sauka kuma a kunnenta. Cikin da dauriya ta nufe su tana cewa, "Ya Safwan, na tafi." Kasa ba ta amsa yayi, kawai sai dai daga mata kai dai. Umar ne ya saurin cewa, "Okay Maryam, sai mun ƙaraso. To Allah ya kaku lafiya." Kafin ya bata amsa ta saurin ficewa daga ɗakin. Tana jin babu daɗi, babu daɗi, don tuni idanunta ya kawo ruwa. Don tuni idanunta ma ya kawo ruwa. A cewar ta, ita da mijinta baya nuna mata kula da ƙauna, sai dai ƙanwarsa matarsa ta baya wanda ta daɗe da isa gidan gaskiya. Tana hawaye jika fuskarta, da sauri ta shiga moto yayin da direba ya nufo ta yana zagayawa na janta don nufar gida Alhaji Abubakar Miloniya. Dabtanta na Umar ya kalli Safwan yana cewa, "Haba Safwan, kai haƙuri ka ringa dore mawa rashin Bulbul mana. Ko dan matarka, mata fara kishi aka san su, ba za ta ringa jin daɗi ba." Nisa Safwan gami da taɓe baki cike da nuna ko a jikinsa, dan shi a ko ina zai nuna soyayyar Bulbul, don bai ƙi rabu da kowa ma a kanta ba. Duk da ta mutu. Cike da jin ma zafin maganar Aminin nashi ya ce, "Bai dame ni ba. Tun kafin na auri Maryam na faɗe ta cewa ba zan so ta kamar Nana ba, ko ba zan haɗa soyayyar wata ƴa mace da ita ba. Wannan alƙawari ne ne mata tun tana a raye." Baki kai Umar yake bin sa da kallo har ya miƙe na mayar da hularsa ya ce, "Za mu iya tafiya don yanzu Daddy ya sauka, suna airport." Babu magana Umar ya miƙe da ficewa, kowannen su motarsa ya hau haɗi da nufa gida Alhaji Miloniya. Zaune take ta sha ado na mata masu ji da aji, cikakkiyar mace wadda a shekaru za ta kai 45. Mata ce dattijuwa mai ji da ƙarfin dukiya da kuma hutu, wanda sanye take cikin ɗinkin shadda yar galila mai kyawun gaske wanda yake ɗauke da launin kofi brown. Hannunta kam ta sha jan lalle wanda yake ɗauke da aroron gold. Fuskan nan babu wani makeup, powder ne kawai ta saka sai lip glow, amma abinka ga farar fata tun ta haskaka haɗi da haskaka wurin. Ɗaurin ture ka ga tsiya ta yayin da ta yi fakin ɗin kwantaccen gashinta mai santsi da sulɓi ta ƙasa, ɗaurin ya yi sama. Saman wuyanta kam ta zuba masa sarƙar zinare da sai walwali take. Hajiya Latifa kenan, mata kuma uwar gida a wurin Alhaji Abubakar Miloniya. Sunan mutanenta na kewaye da ita ne, amma hankalinta na kan hoton ɗiyar tata da ta mutu shekaru 3 baya. Yarinya mai shiga rai wanda kallo ɗaya ne mata na fahimci ba za ta haura shekara 17 ba.
A shekarunta na haihuwa ba. To fa, karan motoci da na mutanen da ya ƙara saka ta fahimtar cewa Alhaji Abubakar Miloniya ya sauka, wanda cike da isa ta da kuma aji ta miƙe. Sauran matan na binta da kirari, uwar gida ta Alhaji Miloniya. Tuni falo ya rikice da huɗa na mata, murmushi kawai take bin su da shi, wanda a hakan ta nufi farfajiyar gidan. Yan wata da ma'aikatanta da sauransu suna mara mata baya. Farfajiyar gidan babu masaka tsinke, domin ko ta ina mutane ne ke bulbulowa wanda ba san ma daga inda suke ba. Nufo mai gidan nata a yau duk wani annuri ya bayyana a saman fuskanta. Hayaniya ne ya kace bi yayin da masu maula da maroƙa suka fara kirari da cewa Allahu Akbar, uwar gida ran gida, mata tauraruwa mai haskawa ta wajen Alhaji Miloniya uban bul. Maganar maroƙan ne ya datse tuno da abin da ke faruwa. Wurin kam duk yawan bil'adam ɗin nan tsit kake ji, sai dai saukan numfashi cike da dakiya da kuma sanin kamun da suka ɗago masa ya fara kitsawa haɗi da nufar ɓangaren shi, wanda tuni idan Hajiya Latifa ya kawo ruwa. Kasa bin bayan mijin nata kawai sai ta juya haɗi da nufar fat ɗinta. Aminanta ne da 'yan uwanta suka yi bayan ta, don tabbas a yau sun san an ɗebo mata abin da ta manta da shi. Ta yi haƙuri da kuma dangana duk damuwar da Maryam ke ciki. A wannan karan nufa Hajiya Latifa ta domin rarrashinta. Duk da ta san ita ma nata damuwar duk akan wannan yarinyar ce Bulbul. Maryam, ya nake jin kamar muryanki na cikin wata damuwa ne? Laila kenan. Ai dama kullum in dai damuwa ne a cikin ta nake. Wallahi har na gaji da ita. Amma ya zan yi tunda damuwar ta zama jinin jikina, dole sai haƙuri. Hajiya Laila da ke kishingiɗe ana yarfa mata zanen lalle ta miƙe daga zaunen tana faɗin, ban gane ba. Me ke faruwa ne? Ba dai har yanzu Safwan ran shi da koman shi na kan wannan shege yarinyar ba. Ɗaya ɓangaren ne Maryam ta ce, Laila kenan, to ya zan yi na auri wanda yake mawa tsohuwar matarsa a ƙaunar ɗaukar rai. Sakaci na ne tun baya da na bari so da ƙaunar Safwan suka taru suka min yawa. Har ta kai ma na amince duk da baya suna. Na aure shi amma san ban san yaya Allah zai yi da ni ba. Tabbas na san ina haƙuri kuma ina ƙoƙarin cinye jaraba da Allah ya mu. Tab, ikon Allah. Laila ne mai faɗin wannan magana tana ƙara jajanta mawa mata abokin mijin nata. Duk na ji abin da kika ce, amma ki sani ki ajiye wannan haƙurin naki a gefe, domin ko haƙuri shi ya kashe jaki. Ke mace ce mai buƙata ana nuna so da tattali, don ki ajiye maganar matacciya ma a gefe. Don yanzu matar Safwan, ko na ce matar da aka yi musu baiko ta mutu, ke ce dai matar. Kuma dole ki rage son Safwan, ki fara nuna masa ke ma ɗin mace ce kamar kowa. Ko ya nuna miki so ko kuma ya jingine son wannan yarinyar, ko ya nuna miki so kuma ya jingine son wannan yarinyar, wa take ma? Bul waye oho dai ita ta sani ma. Nisa Maryam ta ne duka maganar Laila ta ji babu na ɗauka. To Laila, zan yi tunani akan maganar ki. Ƙwarai kam gaskiya ki tunani. Ya kwanan baby na ne? Dariya Maryam ta tana shafa tsitsin cikin ta da ya turo, sanan ta ce, bebin ki yana lafiya. Yaushe ne zaki ba mu naki bebin? Ke Maryam rabani ina gaskiya ban shirya haihuwa yanzu ba. Shiru Maryam ta kafin ta ce, amma kin san Umar na da son yara ko? Kuma ma ya miki haƙuri shekara 5 fa ya bar ki yana biye maki. To Maryam, ba dole ya ƙyale ni ba, ai ya san ba shi ke naƙudar ba. Amma ba kya tunanin ya gaji da wannan jan ajin naki? Gajiya to me kike nufi kuma kenan? At any time Umar zai iya yi maki kishiya. Yana bala'in son yara. Tun kafin bai aure kika san da hakan. Idan na san da hakan kuma sai menene? Ina faɗa miki wallahi wargi wuri ma ya samu. Umar ba zai taɓa gigin aure ba. Shi baya ma da irin wannan kalle-kalle. Ko son hakan. Dan babu wani damuwa wai dan na ji Umar na waya da wata mace, babu mai iya jure masa a sai ni. Umar tamkar gugawa ne mai tarnuka, tamkar guguwa ne mai tunkaran sa sai idan ya daga. Sai wanda ya san gaban sa da bayan sa. Maryam, ba wani magana ba, ni ce da matar Umar, amarya kuma uwar gida. Babu mahallin wani ko wata a cikin zuciyar mijina. Sai dai ni din dai Laila. Dariya Maryam ta saka tana cewa, wow, gaskiya ƙawata kin yi dace. Ina ma ni ne ke? Ke ma kin yi dacen. Don Safwan miji ne, wannan yarinya ita ce ta miki katanga da soyayyar mijinki. Sai ki ta neman hirji da ita. A haka dai suka yi sallama kafin Laila ta kalli Asabe cike da masifa ta ce, ke wata kalan dabba ce ke, sau nawa zan yi maki magana akan abu ɗaya? Jiki na rawa Asabe ta fara cewa, tuba nake Hajiya, don Allah ki haƙuri. Dogon tsaki ta ja kafin ta kau da kai tana ci gaba da danna tafkeken wayarta. Yau a cikin gidan nan babu inda za ku je, wallahi na gaji da zubar min da mutunci da ke da wannan maula. Baba Juma ne mai wannan maganan, yana yi na daga makoshinsa. Ɗalibar sandanta umman da ta tana lalube tare da cewa, haba mala, idan ba mu je maula mun yi bara an ba mu ba, da yunwa ne za mu zauna? Kai fa ba nemowa kake ka ba mu ba. Ban yadda ba wallahi. Ko ki zaki je sai da ke ɗaya ba da ƴata ba, na faɗa miki. Yana faɗa haka ya juya haɗi da ficewa daga kuntaccen gidan yana daɗa sababi har waje. Idanun Safiya ne ya ciko da ƙwalla, zaunar da makauniyar mahaifiyarta dai tana aikin rarrashin ta kamar kullum. Don Allah umma ki haƙuri ki ƙyale baba. To Safiyatu, ya za mu yi? Gashi ba mu da abincin da za mu ci.
Umma, karki damu, da akwai ₦50, sai yanzu na yi sauri na je shagon Niga sai na siyo mana gari da suga ko. Nisa Umma ta shiga da cewa alhamdulillah da kuma gode wa Allah, ta ce yauwa, maza tashi ki je ki sayo kamin ya dawo shi ma ya ce zai sha. To Umma. Fita Safiyatin ke da wuya ne fitan ta fita layin su haɗi da tsallaka titi. Bayan ta sayo garin ne ta nufo titi da zan mata tsallako, wanda saboda yunwa bata ko kalli gabanta ba. Ƙarar birki ta ji an ja shi da ƙarfin gaske, wanda nan take ta ji jikinta ya hau rawa da kuma kirma. Ji kake ku tayar na goga kwalta. Kamar za ta ƙwalla ihu don tashi hankali, amma haka ta take tsoro ya saka ta sakin garin rogon da kuma shuga ɗin. Tuni ɗan ledar ta fashe a saman kwalta. Hawaye ne ya fara bin kuncinta wanda bata ankara ba ta ji muryar mutum a saman kanta. Umar kenan. Ke wata kalar dabba ce? Ba kya gani ne? Ko ke makauniya ce ne? Ta faɗi magana a asali. Shiru ta masa wanda ta kasa ce masa komai. Kawai ta duka tana tattara garin ta tana kwashewa tana kuka. Bai bi ta kanta bai ci gaba da mata cin mutuncin shi. Wanda kamun ta ankara ya ja motar shi da matsiyacin gudu ya fusge ta. Sai a sannan Safiyar ta samu damar ƙare mawa shimfiɗaɗɗiyar lafiyayyen motar kallo. A haka tana kuka tana tattara garin rogonta haɗi da nufan gida. Da isanta gida ne ta zauna a tabarmar tsakar gida tana ci gaba da kukanta a ƙasa ƙasa gudun kar Umma nata ta jiyo ta. Shi kan Baba Juma da fitansa ne ya dawo cike da farin ciki na aikin kwaɗa kiran sunan Safiya. Safiya, Safiyatu, san bai lura da ita a tsakar gidan ba. Sai da ya ji amsawanta tana faɗin na'am baba. Sauran kallon gefen sai ya ganta a rakuɓe tana hawaye. Saka tafinta sai tana gogewa cike da jin tausayin su, don a tunaninsa kukan da take yi saboda hana ta maulan ne ya sa shi ya sanya ta kuka. Samun wuri ya zauna a wurin wanda cike da taushi da rarrashin murya yake cewa Safiyatu, kuka kike yi dan na hana ku zuwa barar maula? Na san tunanin ki abincin da za ku ci ne, ni kuma ba nemowa nake muku ba ko? Ki haƙuri, na san bana kyauta muku, amma ba ina hana ku maula ba ne ba saboda wai tsanar ku da ne ba, a'a, saboda san da nake muku ne. Safiyatu, ina tsoron karki kuma haɗuwa da irin wa'annan miyagun mutanen da suka nemi halakar da rayuwarki a shekarun baya ne. Safiyatu, babu abin da zan yi na taimake ki face shi ne na kare ki daga duk wani mai son cutar da ke. Kin ga fitana ne amini na Malam Audu ma yake sanar da mu cewa da akwai wani ma'aikata suna buƙatar ma'aikaciya da za ta ringa musu goge-goge kamar mutane biyar. Shi ne ya faɗa min ya hanzarin zuwa na faɗa miki. Kin ga da Allah ya taimaka, idan Allah ya taimaka kin samu, shikenan sai ki ajiye mallo a gefe ko? Cike da farin ciki ta saka hannun ta amshi takardar hannun baban nata. Tana ɗan murmushi ta ce to baba, ai bari yanzu na je idan na samu to in an samu ba dama Allah ya rubuta hakan ne. Yauwa Safiyatu, Allah ya yi mawa rayuwarki albarka. Ina matuƙar godiya ga Allah da ya bani ke ke kaɗai a matsayin ƴa wanda take yadda da ƙaddarar ta mai kyawu ko mara kyawu. Murmushi ta kurun haɗi da nufa cikin madafin su ta fiddo wasu tsoffin kuɗaɗɗun robobi guda biyu ta zuba garin rogon da ya ƙasa haɗi da zuba ruwa ta fara rage ƙasar cikinta. Binta da kallo baban yayi kana ya ce me ya samu garin kuma Safiyatu? Sai a lokacin ta kwashe komai da ya faru har zagin da wannan mutum ya mata ta faɗi masa. Sannan kuma a sannan ya fahimci kukan da take yi. Ta karke faɗa masa tana kuma goge guntun hawaye. Haƙuri ya ta bata kafin ta kammala haɗa ta nufi ɗakin ummanta tana miƙa mata da cewa Umma, bari na zo. To Safiyatu, Umma ta ce tana saka hannu haɗe da lalubar robar ta ta ɗauka haɗi da fara cin garin, tana kuma godiya mawa Allah da ya azurta su da kamilallen yarinya wato Safiyatu. Don da ba ta da ba ƙaramin wahala suka za su sha ba. A tsakar gida ma baban nata ta miƙa mawa wanda a nan shi ma da yake zuciya ya mutu ya ta washe baki na saka mata albarka. Ita kam da sauri ta zara kuɗaɗɗen hijab ɗinta tana faɗin baba, bari na je na dawo. Ina kuma zaki je Safiyatu? Murmushi tana cewa zan je wannan ma'aikatan ne. Ka san baba fa fara abu da wuri yafi, musamman ga mu 'ya'yan da ba kowa ba. Ƙwarai kuwa Safiyatu, haka yake, Allah ya ba da sa'a ya kiyaye. Amin, ta ce haɗi da ficewa a gidan. Da fitanta ne ta jiyo muryar ƙananan yara wanda a shekaru ba za su haura 12 ba 13 ba suna mata waƙe kamar yadda suka saba. Dan layin nasu babu tarbiyya sam, don wani iro ne ya saka su su rinƙa mata hakan yana ba su alawa. Safiyatu yar makauniya, Safiyatu yarinyar makauniya. Uba ba zuciya, uwa babu idon da za ta je ta nema. Wallahi ne ya ciko idanun Safiya, amma sai ta dake hango Iro zaune na aikin dariyar mugunta abin da ya saka su yi mata ɗin. Wuce su bata ce musu komai ba sai ga Malam Audu aiko ne ya bi yaran haɗi da cire takalmin kafafunsa ya bi su da shi. Allah kam ya ba su sa'ar kama babban daga ciki wanda shi yake jagorantar su. Ya sha laftan yana dukan yaron, wanda nan take yaron ya fara kuka yana ba shi haƙuri. Shi kam Iro nan take Malam Audu ya hau auna masa zagi yana tsine masa. Don Iran kallon yaran nan ne, Iro kala yaran nan ne yan Allah ya shirya.
Saka mawa Safiyatu tsama da ya shine ranar da ya shigo masu gida da daddare, aiko Baba Jumi ya buge sa da gora har safe bai farka ba. A nan ne asirinsa ya tono a cikin anguwa, ko ina ya ɗauka cewa Iro ya je yi ma Safiyatu lalata, asirinsa ya tono. Tun daga nan kuma ya ƙulla ƙiyayya da ita, wanda sa bata ko kallon su. Kullum addu'a ta shine ranar da Allah zai kawo mata ƙarshen wannan mutumi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.